Wallahi ba za mu yafe ba. Wannan yana cikin rashin adalcin da mutanen kudu suke yi mana. A lokacin da ga mutanen ku a nan Kiristoci, ga mutanen ku a nan arna, ga mutanen ku a nan inyamurai, ga mutanen ku a nan waɗanda ba musulmai ba, mun riƙe su da amana, mun riƙe su da mutunci, mun fi su yawa, mun fi su ƙarfi, mun fi su wadata, mun fi su komai. Idan mun so za mu nike su mu kashe su, ba abin da za a yi, ba za ma a ji labarin mun kashe su ba. Amma mun riƙe su da amana, mun kare rayukansu, mun kare mutuncinsu, mun ba su gidaje, mun ba su garuruwanmu, mun ba su har gurarenmu, sun gina coci-coci. Ka je Kano ka gani coci nawa adda akwai coci Kano, ka je Sokoto ka gani coci nawa akwai coci Kano, Sokoto, ka je Zamfara, ka je Katsina, ka je Jigawa, ka je Gombe, jihohin nan duk ga sunan zaune, mun amintar da su da dukiyoyinsu da matansu da 'ya'yansu, mun ba su guraren ibada, guraren kwana, suna zaune cikin aminci, ba sa jin ɗar mu cutar da su saboda addinin mu bai karantar da wannan. Amma mutanen mu ba kwa iya amintar da su, ba kwa iya riƙe amanar zamantakewa, ba kwa iya riƙe zamanan afiye yau zuwa yanzu da ake yadawa na wasu bayin Allah kusan mutum 10 da suka taso daga jihar Edo za su tafi jihar Kano a motar Dangote. Mutanenmu ne 'yan arewa. Aka samu wato ainihin waɗannan al'umma, wannan ƙabila na jihar Edo suka tare su, suka karkashe su, kuma kisa mafi wulaƙanci. Suka haɗa wuta suka riƙa ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya suna jefawa a wutar. Haka mutum na kallo za a ɗauke shi a jefa a cikin wuta. Wannan bidiyo ya bakanta min rai, kuma ya bakanta ma dukkan musulmin Najeriya rai, domin waɗannan da aka yi ma wannan abin musulmi ne 'yan arewa. Ba a yi musu ba ba don komai ba sai don suna musulmi. Wai wasu a wani rahoton an ce wai an kama su, wai mafarauta ne, an kama su da irin bindigogin nan na harbi ka ruga. Shikenan sai aka ce musu bandit ne, sai aka taru aka kashe su. Motar ta Dangote suka farfasa da direbobi da waye duk sun kashe su, suka ƙona su akan kwalta. Abin da muke cewa a nan, ko da ta tabbata an kama su da abin da yake doka bata yadda a gansu da shi ba, ya kamata a kai ma hukuma su ne ta hukunta su. Amma a ƙona su akan kwalta, a cikinsu akwai wanda a jakarsu akwai ɗauke da Alƙur'ani mai girma, an fito da Ƙur'anin an zubar akan titi, an yayyaga shi, ana tattakawa. Mu wannan muna fassa shi da cin mutuncin musulunci da musulmai, kuma wannan ba za mu bari ba a kai. Muna kira ga gwamnatin jihar Edo ta yi gaggawa na ɗaukar mataki akan waɗanda suka yi wannan abin, don sun ɗau doka a hannunsu. Ko da waɗannan mutanen an kama su da makami ko an kama su da keta dokar ƙasa, to ya kamata a kai su gurin hukuma ta yi musu hukunci wanda ya dace. Amma ba daidai ba ne a ƙona su, kuma suna musulmi, suna azumi da ƙur'ani a tare da su, muna kallo ana sa su a wuta dan suna musulmi, suna 'yan arewa. Wannan cin zarafin musulunci ne, cin zarafin al'umma musulmi ne, kuma cin zarafin duk mutumin arewa ne. Wannan ba za mu yarda da shi ba. Muna kira har kuma a yi bidiyo ana yadawa, to a ɗau mataki na gaggawa wajen da an kama waɗanda suka yi wannan abin an hukunta su. Idan ba haka ba, wallahi ba za mu haƙura ba, wallahi ba za mu yafe ba. Wannan yana cikin rashin adalcin da mutanen kudu suke yi mana. A lokacin da ga mutanen ku a nan Kiristoci, ga mutanen ku a nan arna, ga mutanen ku a nan inyamurai, ga mutanen ku a nan waɗanda ba musulmai ba, mun riƙe su da amana, mun riƙe su da mutunci, mun fi su yawa, mun fi su ƙarfi, mun fi su wadata, mun fi su komai. Idan mun so za mu nike su mu kashe su, ba abin da za a yi, ba za ma a ji labarin mun kashe su ba. Amma mun riƙe su da amana, mun kare rayukansu, mun kare mutuncinsu, mun ba su gidaje, mun ba su garuruwanmu, mun ba su har gurarenmu, sun gina coci-coci. Ka je Kano ka gani coci nawa adda akwai coci Kano, ka je Sokoto ka gani coci nawa akwai coci Kano, Sokoto, ka je Zamfara, ka je Katsina, ka je Jigawa, ka je Gombe, jihohin nan duk ga sunan zaune, mun amintar da su da dukiyoyinsu da matansu da 'ya'yansu, mun ba su guraren ibada, guraren kwana, suna zaune cikin aminci, ba sa jin ɗar mu cutar da su saboda addinin mu bai karantar da wannan. Amma mutanen mu ba kwa iya amintar da su, ba kwa iya riƙe amanar zamantakewa, ba kwa iya riƙe amanar zamantakewar gari guda. Wannan ba za mu yarda da shi ba. Muna kira ga gwamnatin jihar Edo su ɗau matakin da ya kamata, ko muna kira ga gwamnatin Najeriya ku yi gaggawar hukunta da fitowa da yin bayani akan waɗanda suka yi ma waɗannan 'yan uwan namu musulmi. Ba za mu yarda da wannan ba. Muna kira shi ma gwamnan jihar Kano, mutanensa ne aka kashe, shi ma ya fito ya yi magana. Sarkin musulmi, a matsayinka na shugaba, ka fito kai magana akan jinin waɗannan bayin Allah. Don me za a zo a kashe su, a ƙona su akan ido, kuma ana bidiyo ana tura mana? Me dalili? Mu A nan fa waɗancan da suka yi mana wannan a Edo suna fa da 'yan uwa da ƙanni da yayi da mata a nan kusa da mu, suna fa da 'yan uwa a nan kusa da mu. Kuma fa Allah bai hana mu ba in an mana murama, Allah bai fa hana ba fa. Allah ya ce fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi fa. Allah ya ce in an mana fa murama, bai fa yadda fa ana yi mana muna zira ido ba fa, ba za mu ci gaba da gani ba. Idan wani ya gani ya yi kuka, ya yi baƙin ciki, ya ƙare, ya yi haƙuri saboda ayoyi da hadisai suna hankurtar da shi. Wani fa in ya gani ba zai iya haƙuri ba fa, wani in ya gani ba zai iya haƙura ba fa. Idan kuna son amintar da 'yan uwanku da suke nan cikinmu, wallahi ku ɗau matakin da ya kamata. Idan kuna son kare rayukan 'yan uwanku da suke cikinmu, wallahi ku ɗau matakin da ya kamata. In ba haka ba, idan masu hankalin cikinmu sun iya control ɗin kansu, marasa hankalin cikinmu wallahi ba za su iya ba. Kuma in sun fito, wallahi ba za mu tare su ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Amma ba za mu ci gaba da ganin wannan wulakancin ba. Dan motar ta Dangote ce ta ɗan arewa, dan mutanen arewa ne, dan musulmi ne, har duk Qur'ani an fito an kona su, ana zuba su suna ihu, ana saka su a wuta ana ƙonawa. Mutum na motsi, wani ma na tahowa na ƙara taka shi wai ya mutu tukuna. An taru ana kallo saboda suna musulmi. In ta'addanci ne, mutum nawa muka kama cikin ku da ta'addanci ana nan masallacin da muke hannun kuma kun kashe mana mutane? Mun yi yaƙi, mun yi harbe-harbe, mun ɗau mataki. Ba a taɓa shigowa nan an kashe wani mutane ba. Kun yi shiru. An yi ko ba a yi ba? Mu mutum nawa mu kashe musu? To ba za mu yarda da wannan ba, wallahi ba za mu lamunta ba. A yi gaggawa ɗauki fitowa a ɗau mataki. Mu abin da muce, ko masu laifi ne a kai su gurin hukuma mana ta hukunta su. Dan me mutane za su ɗau doka a hannu? Muna roƙon Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun yi shahada, Allah ya yafe musu kurakuransu, Allah ya sa sun yi shahada. Allah ka amintar da sauran mutanenmu da ke can, Allah ka ƙara tsare mana rayukansu, Allah ka ƙara zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka karɓa mana ibadojinmu ya Allah. Allah ya gafarta mana, Allah ka sanya tsayuwar mu